Ku yi subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun damar fara saurara da zarar mun ɗora. Ku kasance tare da Asrar TV.
Bismillahirrahmanirrahim. Abokan Shaiɗan, feji na 7. Zan yi amfani da wannan dama na gode maki, Anti Pinky. Allah ya saka maki da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Wannan feji sadaukarwa ne a gare ki, na gode sosai. To mu dawo labari, bayan fitowar ta wanka suka karya tare da Suha, ya ce za su fita siyayya. Ba su dawo ba sai yamma, shi yasa Minal sai dare ta je gidan Suha. Yanzu mu je labari na kai tsaye. Minal tafi take cikin motarta, ta saka ƙananun kaya baƙaƙe, ga wani makeken tabarau da ta yaɓa wa fuskarta. Ta rufe kanta da hula hana sallah. Idan dai baka gwada ganin ka ba, to ba za ka gane Minal ce a ganin farko ba. Motar ta tsaya daidai ƙofar wani gida, ciro waya ta yi ta kira. Jim kaɗan aka ɗauka, Minal ta ce, "Mugu, kana ciki ne?" A can aka bata amsa, "Eh." Kashe motar ta yi ta fito, sai da ta duba gabas da yamma, kudu da arewa, ta ga kowa na sabgar gabansa, sannan ta taka ta shiga cikin gidan. Tana shiga, hayaƙin sigari da wiwi ne suka tarbe ta. Har sai da tari ya taso mata ta ce, "Kai, ku rage wannan hayaƙin ko kuma ku buɗe tagogi hayaƙin nan ya dinga fita, wannan abun ai yayi yawa." Mugu ya ce, "To madam." Jafar, a buɗe tagan nan yanzu. Tare da Minal suka buɗe tagogin falon, sannan ta zo kusa da Mugu ta zauna akan kujerar da yake zaune mai cin mutum biyu, har jikinsu yana gugar na juna. Sakarwa Mugu murmushi ta yi ta ce, "Aikin ku yayi kyau sosai. Yanzu sai taku na biyu, an gama taku na farko. Na shiga jikin Suha da Suhaib. Na zamo 'yar kamfaninsu yanzu, saura takun ƙarshe, wato takun ƙarshen Suha da Suhaib da kamfanin AMG." Tana gama magana ta karɓi tabar wiwin da ke hannun Mugu ta kai bakinta ta zuƙa cikin ƙwarewa. Jafar da Jabir zaro idanu suka yi suka ce, "Madam, dama ke ma kina taɓawa?" Murmushi kawai ta yi. Mugu ya ce, "Ai babu wanda zai yi harƙalla da ni, baya shan wannan." Ya ɗaga tabar wiwi sama, dariya suka yi suna cewa, "Sai oga." A nan Minal ta ciro rafa ɗayan dubu-dubu, rafa 10, ta ajiye kan teburin da ke gabansu, wanda aka cika shi da kayan maye, ta ce, "Ga naku tukwicin aikin ku, saura aiki na gaba." Mugu ya ce, "A'a, ba za mu yi haka ba, na yi alƙawarin taimaka maki ba tare da kin biya mu ba. Don haka ba za mu karɓi wannan ba." Cikin fushi ta ce, "Mugu, wannan ne na baku kuma dole ku karɓa. Ni yanzu ina da kuɗi sosai, don haka idan na baka dole ka karɓa. A can baya ne bana da su, amma yanzu kam ko albashi na ya haura miliyan 1." Zaro ido Mugu ya yi ya ce, "Dama haka 'yan fashion ke samun kuɗi?" Minal ta ce, "Yanzu haka Suha ya tura min kuɗi sun kai miliyan 20. Na farko miliyan 5, a tunanin shi ya yi amfani da ni a lokacin da ya fara zuwa gidana. Na biyu kuma a lokacin da muka je hotel ya ɗauka ya amfani da ni, nan ma ya sake tura min miliyan 5. Sai na uku miliyan 10 na rufe bakin kisan Fa'iz da ya yi." Dariya suka yi dukansu suna cewa, "Da kyau, mace mai kamar maza, Minal ɗinmu. Allah ya ƙara lafiya ya kau da ɓacin rana." Mugu ya ce, "Madam, ni fa lokacin da muka ɗauke ki za mu saka ki a mota na ji tsoron kar ya ƙi tasowa don shirinmu zai ruguje." Minal ta ce, "Baka san waye Suhaib ba ne a kan mace. Sai dai yanzu yana sona da gaske kuma sosai. Hakan yasa baya son ko taɓa ni, balle ma wani. Na fahimci yana da kishi sosai kuma yana da zuciya." Jafar ya ce, "Kuma da ƙarfi don noshinsa maƙura ne." Dariya suka yi, Jabir ya ce, "Kai wallahi raki ne da kai, kamar mace." Minal ta ce, "Jabir, ai mata ba su da raki, sai dai tsoro, kuma mata irinmu ba sa da tsoro." Tashi ta yi ta ce, "To ni na tafi, sai mun yi waya." Miƙewa tsaye Mugu ya yi suka rungume juna sannan ta fita. Shiga motar ta yi ta kunna kiɗa, waƙar Aminu Ala, Alan waƙa kenan mai suna Jami'a Gidan Bankashi kenan. Tana son waƙar don tana ƙara mata ƙarfi da dagewa akan abin da ta dosa. Unguwar Samur ta shiga ta buɗe gidanta wanda Sabe ya ce gidan Abubakar Uba ne, ta shiga. Komi tsaf haka ta wuce ƙuryar ɗaki ta duka ta janyo wani trolley babba ta buɗe. Ta ɗaga kayan da ke ciki sai da ta kai ƙarshen trolley ɗin ta ɗauko wani hoto na wani kyakkyawan saurayi. Kyan shi mai tsayawa ne a zuciya. Yana sanye da ƙananun kaya ne, ya yi murmushi, da ganin shi kasan miskile ne.
Yana da fararen idanuwa, baya da saje, gashin kanshi irin na Fulanin asali ne, gwanin burgewa. Minal shafa fuskar shi ta yi a jikin hoton ta furta, "Ina son ka Usman, ina ƙaunar ka Usman, tabbas da soyayyarka aka kwaɓa abin da aka halicci zuciyata da shi. Ina jin an halicci zuciyata ne kawai don ta so ka, Usman, kai mutum ne kuma na musamman. Ka bani rayuwa, don silarka nake raye a yanzu. Shi yasa na ɗau alwashin wayanda suka kashe ka ba za su sake farin ciki ba." Sai da ta numfasa sannan ta ci gaba. "Ka sadaukar da rayuwarka don kare martabar mace wadda ma baka santa ba. Don haka ni ma zan sadaukar da tawa rayuwar don kai. Allah ya ji kanka da rahama. Allah ya gafarta maka Usman ɗina." Sumbantar hoton ta yi sannan ta mayar da shi ta ajiye a inda yake, ta rufe trolley ɗin ta tura shi a ƙarƙashin gado. Sannan ta rufe gidan ta koma mota tana share hawayenta. Ta ce, "Tabbas yanzu zan buɗe wa familin AMG wuta. Zan hana idanuwansu bacci, zan hana zukatansu natsuwa. Daga yanzu babu wanda cikinsu zai ƙara farin ciki, ko da na saƙon ɗaya. Mu je zuwa, gani nan gare ku, Suha da Suhaib. Yau kura ta fita farauta." Taka motar ta yi da ƙarfi, nan take ta ƙaraso gidanta. Wanka ta yi ta fito ta feshe jikinta da turare, ta saka wata riga wadda ke bayyanar da komai nata. Harkan mamanta ana gani. Ta saka wani wando wanda ya yi mugun kama jikinta. Hips ɗinta ya bayyana. Ta yi kyau sosai, don rigar kalar ja ce mai duhu, wandon kuma baƙi ne mai sheƙi. Ta shafe leɓenta da janjan baki. Ta yi kyau sosai kamar a sace ta. Ta fito falo ta zauna, jin shigowar mutum a cikin gidan yasa ta yi nare-nare da fuska. Suha ne ya shigo yana faɗin, "Ki daina shiga wannan damuwar, sannan ki kwantar da hankalinki. Na ba wa Suha aiki a kamfani, kamin ya kammala aikin, ni ma na isa kammala nawa aikin da ke." Ganin bata ko motsa ba yasa ya je dab da ita, ya ƙyasta yatsu biyu a fuskarta. Hakan yasa ta ɗan razana tana furta, "Kai Suhaib, ka dai na." Ta iyar da maganar a cikin makoshinta ganin Suha. Ya ce, "To fa, yaushe ya bar gidan har kike tunaninsa haka?" Cikin tausayi ta kalli Suha ta ce, "Wallahi na shiga tunani ne akan abin da Suha zai yi idan ya kama mu a tare. Shi ne nake hasaso irin dukan da zan sha a gunsa. Kuma ni dai bana son asirinmu ya tonu na kisan Fa'iz. Ɗazu na ji Suhaib na cewa ba ta ɗaukar lokaci haka ba tare ta kira shi ba, ko da ba ta ƙasar. Yana ji a jikinsa tabbas akwai abun da ya same ta." Suha ya ce, "Kin ga, ki daina ma wannan maganar, kar wani ya ji, wannan sirrin ba zai taɓa bayyana ba. Dama Fa'iz ba ta da kowa, ita marainiya ce, kin ga babu wanda zai neme ta. Kin ga, ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai faru. Kin ga yadda kika sha kyau ɗin nan, ya kamata na kasance tare da ke, don wallahi yau so nake yi na ji ni a sama jannatan. Kin dai gane me nake nufi." Ya faɗa hakan yana kashe mata ido ɗaya. Ita kuma Minal kwanta ta yi a jikin shi kamar wata mage. Hakan ya sa ya rungume ta yana shafa bayanta har zuwa mazaunanta. Kwatsam sai suka jiyo muryar Suhaib yana cewa, "Me yake faruwa a nan? Yaya, me kake yi a nan? Yaya, wannan wadda zan aura ce fa. Ni na nemo Fa'iz, ka nuna min kana son ta, na bar maka ita. Yanzu kuma Minal, wallahi ko momin mu za ta dawo duniya, ta ce na rabu da Minal. Sai dai na rabu da ita akan Minal, zan iya rabuwa da kowa. Idan kuma wani ya taɓa min Minal, wallahi ko daɗi ne sai na kashe shi. Na daina kula kowa, kuma na kau da kaina akan kowace mace sai Minal. Dan soyayyar gaskiya da nake mata, ko hannunta bana son taɓawa. Shi ne kake rungumar ta, wallahi yaya zan iya kashe ka akan Minal. Minal tawa ce, ni kaɗai. Ni ke da ita, dan ni kaɗai aka haifo ta a duniyan nan." Suha ya kasa cewa komai, Minal ce ta rugo da gudu za ta rungumi Suhaib, ya dakatar da ita, yana kallon shigarta ya ce, "Shiga ciki ki sauya kaya ki fito mu tafi asibitin, sai a duba ki." Gaban Suha ne ya faɗi, Minal ta ce, "To amma na sha magani, ka jira zuwa anjima idan bai sauka ba sai mu tafi." Kallon ta yi har sai da idanuwan shi suka bata tsoro, ya ce, "Ki je ki abin da na ce ki fito." Wucewa ta yi ta gaban Suha, sai da damƙe hannunsa sannan ya ce, "Suha, na zo ne mu gaisa da ita na gabata da lafiya. To ni na bata magani ta sha, shi ne ba da gangan ba na rungume ta don na lallashe ta." Ko kallon su Suhaib bai yi ba.
Tana fitowa ya juya suka fita suka bar Suha a nan tsaye kamar wani doki. Ashe a lokacin da ta fahimci Suha ne ya zo, a nan ta tura wa Suhaib saƙon ba ta da lafiya don ta san da ya gani zai zo. Asibiti, bayan gama duba ta sun fito ta ce, "Sup, ka saki ranka don Allah, me haka? Ba na son ganin ka cikin wannan yanayin. Ka daina fushin nan don Allah, ka sani fushi guba ne da ke illata zuciya. Babu komai a tsakanina da yaya Suha. Ni ban ce akwai wani abu a tsakaninku ba, kawai ba na son yana raɓarki. Don Suha ko bishiya aka lulluɓa wa zani, in dai ya gani sai ya bi. Ni na san waye shi, don haka ki yi nesa da shi." Minal ta ce, "Insha Allahu. Makamancin hakan ma ba zai ƙara faruwa ba. Ka yarda da Minal ɗinka, ba za ta yi irin wannan kuskuren ba." Buɗe mata mota ya yi ta shiga, sannan shi ma ya shiga suka nufi gida. Suha kaiwa da komowa kawai yake yi. Can ya furta, "Me ke shirin faruwa da ni? Ana nufin son Minal nake yi? Kai, ƙarya ne. Kawai ina sha'awar kasancewa da ita ne. Amma wai wace ce wannan Minal ɗin? Ya kamata ni na bincika na gano wace ce ita. Don gaskiya ba zan iya bawa Suhaib ita ba. Kuma gashi ta tabbatar man da idan ta auri Suhaib ba za ta ƙara kula ni ba. To ko dai na kashe Suhaib sai na aure ta. Kai, ina, ba zan iya kashe ɗan uwana ba a kan mace. To amma Suhaib ya ce zai iya kashe kowa a kan Minal. Ko da ko Daddy ne. Hakan na nufin shi zai iya kashe ni kenan? A'a. Kawai ransa ne ya ɓaci a yau don ya ganni tare da ita. Gaskiya na yi daƙiƙanci da hauka, ko na ce rashin tunani ne, da na bari ƙanina ya san ina kula mata. Asali ma ni na koya mashi. Kai Suha, tir da kai. Wai me yasa nake wannan tunanin? Kawai bari in yi abin da ke gabana. Nan ya kira wata namba aka ɗauka ya ce, "Ki zo ki same ni a gidana." Yana gama faɗar haka ya kashe wayar. Minal da Suhaib. Suna kaiwa gida, Minal ta kalli Suhaib ta ce, "Mijina, ka yafe min, ina ji a jikina ba zan samu natsuwa ba idan ban faɗa maka abin da ya faru tsakanina da yaya Suha." Wanda hakan yasa yake bibiya ta. Dan so yake yi abin da ya faru a can ya sake faruwa. A gaskiya idan na ɓoye maka wannan sirrin ban kyauta wa rayuwarka ba. Matsayinka na wanda zan aura, tabbas dole ne ka sani. Ranar da muka tafi Night Hotel tare da baƙinmu, ka san ina azumi, to ban ci komai ba, haka kuma ban sha komai ba. Sai bayan isha, don har na manta da ina azumi, to a gurin fatin aka bani lemo. Ka san bana sha, amma jin kishi ya sa na tuna da ban saka komai a cikina ba. Hakan ya sa na ɗauka na sha. Ina gama sha na ji bana son komai sai kasancewa da ɗa namiji. A nan ni da kaina na kama hannun Suha muka shiga ɗaki cikin hotel ɗin. Daga nan ban sake sanin inda kaina yake ba. Sai dai na farka na ganni tsirara kwance a ƙirjin Suha. Tashi na yi na ji jikina na ciwo, ai na miƙe tsaye don na je na yi wanka, na ji kamar an watsa min barkono a gabana. Ko da na duba na ga har da jini, ga wani jinin a kan gado. A nan na fahimci Suha ya ƙwace min martabata. Kuma abin da nake gurin na baka a matsayina na matarka ta sunna idan mun yi aure. Shi yasa na shigo lokacin a dame don gasa jikina kawai na yi, ko wanka ban yi ba. Na fito hakan yasa ka ganni a ranar cikin damuwa. Alhamdulillah, zan dakata a nan, kar ku manta kuna tare da ɗan uwanku Asrar. Bye bye.